محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wacce addu'a uwa za ta riƙa yi wa ɗanta domin ya zama nagari? Idan ana kiran mutum da sunan banza a nan duniya, wai haka ne da shi zai tashi a lahira? Idan aka haifi mutum da kaciya, waɗansu sukan ce wai waliyi ne. Malam, me gaskiyar abin? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara faɗakar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai tunatar da mu munin laifi na 75, wato fashin sallar Juma'a ba da uzuri ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Babban laifi na 75 wanda Al'imamu Zahabi ya kawo shi ne mutum ya bar sallar Juma'a da gangan ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe na shari'a ba, ya zamansa a gida ya azahar. Wannan laifi ne babba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, in an kira sallah ranar Juma'a to ku tafi zuwa ga ambaton Allah ku bar kasuwanci, wannan shi ya fi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. Da kuma hadisi wanda ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rawahul juma'atu wajibun ala kulli muhtalim. Tafiya domin sallar Juma'a wajibi ne akan dukkan wanda ya balaga. Haka akwai hadisi da aka rawaito daga Tariq bin Shihabin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, aljuma'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin. Ya ce wato yin sallar Juma'a wajibi ne akan dukkan musulmi ya je ya sallar Juma'a fi jama'atin illa arba'atan, waɗanda aka yi musu sauƙi ko aka yi musu afuwa ko aka yi musu rangwame, in ba su je Juma'a ba babu laifi, to su huɗu ne. Akwai abdun mamlukun, wato bawa wanda ake mallakarsa, akwai mura'atun, akwai mace wacce take mata aure, akwai kuma sabiyun, ƙaramin yaro, akwai maridun, akwai mara lafiya. Wasu kan ƙara ma da mai jinyar mara lafiya, ta yadda in ka tafi mara lafiyan zai jigata, kai kake kula da shi, to kai ma hukuncin ku ɗaya da mara lafiya. Sannan ya tabbata a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko ranar alkiyama, sai dai an ba su littafi kafin a bamu. Wato ranar mu ita ce a farko, an wajabta musu ranar Juma'a ne sai suka yi saɓani, mu sai Allah shirya da mu zuwa ga Juma'a ɗin. Da haka mutane suna bin mu ne a baya, sai Juma'a ta zo na musulmi, sannan Asabar ta zo ta Yahudu, sannan kuma Lahadi ta zo ta Nasara. Sannan ya tabbata hadisi wanda aka rawaito daga Abdullahi dan Umar da Abi Hurairata, sun jiyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle mutane su hannu la yantahiyanna aqwamun an wada ihimul juma'ati, lalle mutane su tsawatu daga watsi da suke da sallar Juma'a, aw la yakhtimanna Allahu ala, ko Allah ta'ala ya rufe zukatansu, la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, ya zama alheri baya shiga, shar baya fita, thumma la yakunanna min al-ghafilin, sannan su kasance cikin rafkanannu waɗanda ba sa zuwa sallar Juma'a, kamar da ya zo a hadisin Muslim. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi, mai lamba ta 652, daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi, haƙiƙa na yi harama, na himmatu da na umarci wani ya tada sallah da mutane, thumma uharriqu ala rijalin yatakhallafuna an juma'atu buyutahum, sannan in je in ƙona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar Juma'a, in ƙona musu gidajensu. Kaga wannan tsoratarwa ce da kuma wato jan kunne. Sannan ya tabbata a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man taraka thalasa juma'in tahawunan biha ɗaba Allahu ala qalbihi, duk wanda ya watsi ko ya bar sallar Juma'a guda uku yana mai wulaƙanta sallar Juma'a din, sawa'un a jere ne ko a rarrabe, Allah ta'ala zai yunki akan zuciyarsa, ma'ana zai toshe masa duk wani ƙofa Da alheri zai shiga zuciyar, dan baya son addini, baya son Allah da manzansa, baya girmama addini. Da haka malamai suka ce waɗanda aka togance cewa ko ba su je Juma'a ba an yafe musu, to ba sa fita daga wannan dangogi guda shida. Na farko shine bawa, kamar da hadisi ya zo, Juma'a wajibi ce akan dukkan musulmi a cikin jama'a face guda huɗu. Aka ce akwai bawa wanda yake abin mallaka, wato bawa wanda wani ya mallake shi. Sannan na biyu mace mata aure, ita ma in ta yi sallah a gida ta yi, in kuma ta zo sallar Juma'a to ta tsaya a bakacin wato azahar ɗinta. Ko kuma ƙaramin yaro, shi ma in ya zo Juma'a ya yi, amma ba wajibi ba ne sai ya zo, ko mara lafiya ko mai jinyar mara lafiya ɗin, da kuma matafiyi. Domin matafiyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa rawaito a lokacin tafiya ya sallar Juma'a ko ya sallar Idi ba. Saboda haka in yana tafiya yana yin ƙasaru ne, da haka sallar Juma'a bata hau kan matafiyi ba. Sannan kuma wanda yake da wani babban uzuri da ya zama cewa uzuri ne na ceton rai ko na ceton al'umma. Misali, wani ya faɗa ruwa, to kuma gashi an kira sallar Juma'a, kuma wannan ya iya ruwa, zai iya shiga ya ɗauko shi. Kaga ba za a ce ai a tafi sallah a bar shi ba. Ko gobara ta kama, masu yunƙurin kashe gobaran nan ba za a ce ai su bar gobara su tafi Juma'a su dawo ba. Ko kuma gashi an kawo mutum emergency, likita ya shiga operation na gaggawa domin ceto ransa, shi ba za a ce a to tunda an kira Juma'a likita tafi sai ka da Juma'a ba, wataƙila kafin a da ya mutu. To irin waɗannan da wani abu yake iya tasowa na dole wanda in an bar shi za a halakar da rayuka, to wanda zai yi wannan ana iya togance shi, shi ya ci gaba da wannan aikin, an ya so sai ya yi sallah a zahar a bakacin wannan. To haka nan matafiyi ɗin nan shi ma bai halatta mutum ya shirya tafiya musamman ranar Juma'a ba, sai dai idan ya zama cewa tafiyar ta same shi ne ta dole. Saboda ya tabbata a wani asar da aka rawaito cewa Sayyidina Umar ya ga wani mutum ya yi shirin tafiya ranar Juma'a, sai yake cewa kai wallahi in ban da yau ranar Juma'a ai da na fita. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, kai fitarka, Juma'a ba ta hana mutum ya yi tafiya. To sai dai malamai suka ce in an kira sallah ne ko lokaci ya yi dab da lokacin kiran sallah, to sai ka ɗan jira a yi Juma'a. Sai dai in ka ga cewa tsayawa ka a yi Juma'an kuma zai kawo matsala a cikin tafiyar taka, wato tafiyar ta ceton rai ce ko wata muhimmiya ce, to ko da an kira sallah ɗin mutum yana iya tafiya ɗin. To haka nan akwai Abu Ubaidata, shi ma ya fita wata ran da sassafe, wato bai tsaya an yi sallah ba, ya fita da wuri saboda yana da tafiya a gabansa. Da haka malamai suka ce wannan babu laifi idan mutum ya fita saboda wannan. Haka kuma idan ana ruwa mai tsanani ko ana sanyi mai tsanani, ruwa ya ɓarke daidai sallar Juma'a ɗin, to wannan jama'a su ma wanda suka riga suka je sai su yi sallar su, wanda ba su je ba saboda wannan ruwa da iska mai tsanani, ita ma za a iya zama a gida a yi sallah kamar dai da ake wa sallar jam'i idan ta samu irin wannan. Amma in ba wannan uzurin da shari'a ta kawo ba da makamantansu, to wajibi ne mutum duk abin da yake bari ya tafi sallar Juma'a.
Na'am. Amma akramakallah, ya shahara a bakin jama'a cewa idan wani yana bin ka bashi, ka tabbatar cewa kuma za ku haɗu da shi a masallacin Juma'ar, haka shi ma wai an yafe maka, ko kuma kana jinya mara lafiya.
To wannan a cikin Ashmawi ya ƙaƙƙaro wasu abubuwa wanda malamai suka yi ijtihadi, suka ga cewa waɗanda aka wa uzurin nan su shida wanda ya tabbata a nassi, akwai waɗansu guda shidan da suka yi kama da su. Kamar yanzu kaga ai Annabi ya ce mara lafiya, amma bai faɗi mai jinya ba, bai faɗi likita ba, bai faɗi masu kashe gobara ba, da masu ceton rai da ya faɗa ruwa ko ya faɗa wuta ba, ko gini ya ruzo ana zaro mutane ba, duk Annabi bai faɗi waɗannan ba. Da haka sai malamai suka ga waɗannan duk sun yi kama da waɗanda aka faɗa ɗin. Da haka duk wanda uzurinsa ya kama na irin wanda aka faɗa. Kamar yanzu mace, ai kaga ba sai ta ji sallar Juma'a ba, saboda ita take tsaron gida, ita take kula da yara. Inda aka fita aka tafi Juma'a, barayi suna iya amfani da wannan dama kuma su dinga shiga gidaje, ko a bar yara ko ƙanana ko masu shan nono. Kaga uzurin kenan. Haka bawa wanda shi bai da cikakken yanci, kaga in ya tafi Juma'a mai gidansa yana iya samun matsala. Haka nan yaro, kaga shi ko ba wajibi ba ne akan sa ma sallar gaba ɗaya ba, koyo yake yi. To duk waɗannan sai aka ga cewa a'a, to likitan da zai tsaya ya ceto rai, ai kaga ya ma fi su uzuri gaba ɗaya. An kawo mutum emergency yanzu nan, an yi hatsari, an zo mutum yana farfarin mutuwa. Ai kaga a tsaya a ceci ransa a lokacin ya fi a tafi sallan Juma'a. In ya so a yi azahar. To haka nan kuma wato shi mara lafiyan, ai akwai wata lokacin da zaka ga akwai mai jinyarsa kuma. Wataƙila mai jinyan da ya matsa, mara lafiyan irin wanda yake wataƙila ba iya numfashi da kansa ne, ko wanda ana ƙara masa jini ne ana so ya ƙare a ƙara wani, ko kuma wani nau'i dai na cewa idan mai jinyar nasa baya kusa to za a iya samun matsala.
Ko kuma misali mutum ne mai aikin ungozoma, ba mace, mace za ta haihu, gashi tana yunkuri ɗa zai fito, an kira sallar Juma'a kuma ba mace mai kula da wannan. Kaga ai da irin waɗannan abubuwa ne. Ko gobara ta tashi, masu kashe gobara, ko kuma ruwa ambaliya ya rusa gida ana zaƙulo mutane, ko kuma wani ya faɗa ruwa, ga wanda ya iya ruwan zai ɗauko shi. Duk irin waɗannan uzurruka na ceton rai da ceton lafiya duk Musulunci ya yi la'akari da su, da haka malamai suka sassako wannan. To shi ma wanda ake bi bashi ana ga ai za a iya ci masa mutunci. Mutum ya ga cewa wanda nake bi bashin nan na neme shi na rasa, to amma na san dole ya zo sallar Juma'a, bari in fake a nan. Yana zuwa sai in danƙe shi, haɗa shi da 'yan sanda. Shi ko ba ganganci ba ne, ba shi da kuɗin, ba shi da hali, sai ga in ya je fa abin nan zai iya faruwa. To idan ba wani masallacin, sai malamai suka ce azahar ɗinsa a gida. In ko akwai wani masallacin da ya san ba za su haɗu da wancan ba, to sai zage ya tafi wancan. Wannan shi ma sun yi ne don a kare mutuncin mutum, amma ba wai nassi ne ƙarara ya zo kan wannan ba, a'a, kiyasi ne da kuma kamanceceniya da ya da irin wasu masu uzurin ya sa shi ma aka sa shi a ciki.
Masha Allahu. Akramakallah, za mu fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar wata baiwar Allah da take cewa a kwanakin baya ta ji ka faɗi wata addu'a da uwa za ta riƙa yi wa ɗanta domin ya zama ɗa nagari. Ta ce bata riƙe addu'ar ba, don Allah ko za ka maimaita?
To, kamar yadda muka shina addinin Musulunci, addu'ar da ɗa zai yi wa mahaifinsa da addu'ar da mahaifi zai yi wa ɗansa duka addu'a ce karɓaɓɓiya. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'o'i guda uku ba a maido da su: addu'ar mahaifi ga ɗansa, da addu'ar mutum yana cikin halin tafiya, da kuma addu'ar wanda aka zalunta. Sannan ya ce idan mutum ya mutu abubuwa guda uku za su ci gaba da binsa. Akwai sadaka jariya, akwai ilimin da ake amfani da shi bayansa, akwai ɗa na gari da ya masa addu'a. Da haka kenan wajibi ne mu ci gaba da yi wa iyayenmu addu'a, kuma su ma su ci gaba da yi mana addu'a ta alheri. Kuma yi wa iyaye addu'a har annabawa, za ka ga Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli wal walidayya, Allah ka yi min gafara ka yi wa iyayena gafara. Hakanan za mu ga Annabi Ibrahim ya ce rabbana gafirli wal walidayya walil muminina yawma yaqumul hisab. Allah ka yi min gafara ka yi wa iyayena gafara da muminai a ranar hisabi. Sannan gashi Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka ce ya Allah ka yi musu rahama kamar yadda suka rene mu muna ƙanana. Saboda babu wata addu'a da ta zo ta musamman da aka ware cewa ita ya kamata uba ya dinga yi wa ɗansa. In ka ce Allah ya masa albarka ma ya yi. Allah ya tsare shi ya kare shi daga sharri, duk abin da ka san za ka iya roƙa. Ta masu malamai sun tsara wasu addu'o'i da ba wajibi ne sai ka yi irinsu ba, ka yi irin naka ko ka cancanka daga ciki abin duk da za ka roƙa ma ɗanka na alkhairi. Allah ya maka albarka ma ko ita kaɗai ka faɗa ya isa. To suna cewa kamar addu'ar da Annabi Zakariya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ina roƙonka ka bani zuriya ta ƙwarai, ko kuma addu'ar rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah muna roƙonka ka ba mu daga cikin matanmu da ‘ya'yanmu abin da zai sanyaya mana ido, wato a baka ɗa na gari kenan, a baka mace ta ƙwarai. To waɗannan su za su sanyaya maka ido su faranta maka rai duniya da lahira. Amma akwai wani malami da ya yi addu'o'i irin wannan, misali da yake cewa Allah kai ka bani, sai ka faɗi sunan yaron ko wance, Allah ba ƙarfi na ne yasa ka bani ɗa ba ko kuma dabara ta ba, Allah ka tsare min su da tsarewarka ba tare da wayona ko dabara ta ba. Allah ina roƙonka ka tsare min waɗannan ‘ya'ya nawa ko wannan zuriya tawa daga dukkan abin ƙi da zai same su, ka kuma ka tsare musu daga dukkan sharri. Allah ina roƙonka ka tsare min ‘ya'yan nan da ka bani daga ciwuka da dangogin rashin lafiya. Allah ka tsare musu addininsu da aƙidarsu. Allah ka bar su naka, ka bar su musulmi, ka cusa musu sanka da san annabi, da girmama ka da girmama annabi. Allah ka raya su akan sunnar annabi, ka bar su naka, kuma ka sa su gama da duniya lafiya. To wasu kan ƙara kuma Allah kakka jarabce ni da waɗannan yaran su zama kangararru. Allah ka tsere su daga fitina ta fili da ta ɓoye. Allah ka sanya su daga cikin nagartattun bayinka kuma mahaddata alƙur'aninka. Allah ka sanya su cikin waɗanda suka kyautata addini da ibada da halaye mai kyau.
Allah, ka sanya ‘ya'yana su zama cikin nagartattun bayinka ko mahaddata littafinka. Allah, ka sanya su cikin waɗanda suka fi kyautata maka wajen binka a addini da kyautata wajen ibada da kyautata wajen halayensu. Allah, ka sanya su cikin mafi arziki a rayuwa da kuma waɗanda za su samu yalwa a cikin wato rayuwarsu. Allah, ka wadatar da ‘ya'yana da halal ga barin haram, kuma ka wadatar da su da falalarka ga barin waninka. Ya Allah, yadda ka tsare littafinka ba ko ƙwarzanan da zai same shi har ranar alkiyama, to Allah, ni ma ka tsare min ‘ya'yana da zuriyata daga shaiɗani har zuwa ranar alkiyama. Ya Allah, ina roƙonka ka yi wa ‘ya'yana arziki da abokai na ƙwarai da masu halaye masu kyau, kuma ka sa su zama masu dogaro a gare ka, ya mai iko, ya mai gyarawa, ya wanda yake mai rahama, mai jin ƙai, mai afuwa. Allah, ka nisanta waɗannan ‘ya'ya nawa daga ciwukan da ya shafi zuciya da kuma ciwukan gangar jiki. Ya Allah, wanda ya sanar da Annabi Musa da Annabi Adam, ka sanar da su. Ya Allah, wanda ya fahimtar da Annabi Suleiman, ka ba su fahimta ta karatu da ganewa. Ya Allah, da ka bawa Luqmana hikima da kuma iya magana, Allah, su ma ka ba su hikima, ka ba su iya magana. To duk waɗannan addu'o'i ne da malamai suka tsara, ba wai hadisi ne ya kawo su sai an yi su a haka ba. Ko da mutum abu biyar ya riƙe, to ya isa. Ka riƙe abu biyar kawai. Ya Allah, ka raya ɗana a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ibadarsa, a aƙidarsa, a mu'amalarsa, a zamantakewarsa. Dama arzikin kenan ai abu annabi.
Na'am.
In Allah ya raya ka ka bi annabi, ai ka gyaru.
Haka ne.
Ya Allah, ka tsare ‘ya'yanmu da zuriyanmu da mu duka daga fitintinin zamani wanda suka bayyana da wanda suka ɓuya. Ya Allah, ka sa ‘ya'yanmu su zama nagari, su amfane mu, su amfani kansu, su amfani addini, su amfani ƙasarsu. Ya Allah, da mu da su ka ba mu kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma, ka sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ko wannan ka faɗa ka tsaya haka ya isa.
Da Hausa ma kawai?
Da Hausa, ai shi addu'a ai ba sai ka yi Larabci ba.
Na'am.
Hausa ma an kai Allah ya ji ka ai.
Haka ne. Tijjani Kundila ya ce, akramakallah, idan ana kiran mutum da sunan banza a nan duniya, wai haka ne cewa da wannan sunan zai tashi a lahira?
To baya kamata a dinga kiran mutum da sunan banza, bi isa lismul fusuqu ba'dal iman. Baya halatta mutum ya sa wa kansa sunan da baya da amfani ko a sa masa. In ma mutum ya ga yana da sunan da ba shi da amfani, ya yi ƙoƙari ya je ya canza ya sa mai kyau. Hakanan kuma idan mutum ya ga ana kiransa da sunan banza ya hana, domin kamar yadda ka faɗa, in dai ana kiranka da sunan banza kana amsawa, ka mai da shi sunanka kenan. Kuma kaga sunan banza yana wa mutum tasiri a duniya da lahira. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya daina amsa sunan da bai da kyau kuma ya hana a dinga faɗa masa.
Na'am. Tambaya ta gaba ta fito daga Ubale Ware da ke Tofa bakin Education, da yake cewa akramakallah, idan aka haifi mutum da kaciya, waɗansu sukan ce wai waliyi ne, wasu kuma su ce ba waliyi ba ne. Ice meye gaskiyar maganar?
To haihuwar mutum da kaciya baya nuna komai face kawai da an haife shi da kaciya. Domin akwai waɗanda ba musulmi ba suna haihuwa 'ya'yansu da kaciya. Ana samu da yawa a zo asibiti mutum a gan shi da kaciyarsa. Kawai wannan wani abu ne daga Allah cewa wannan fatar da take fitowa bata fito ta rufe sai an sha wahalar yankewa ba. Amma baya nuna cewa wanda aka haifa da kaciya wani abu ne. Akwai hadisai da suka zo cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato da kaciya. Akwai kuma hadisai da suka zo cewa Abdulmuttalib kakansa ya sa aka yi masa kaciya. Da haka Zadul Ma'ad ya kawo cewa duka akwai ruwayoyin guda biyu. Sannan kuma idan an haifi mutum a yi masa kaciya kafin ya kai kwana daga kwana 7 zuwa sama. Ko wasu ma ko rana haihuwarsa aka ga zai iya karɓar kaciya ana iya masa ko bayan kwana 7. Amma ka abin mutum sai ya girma daga baya ya riga ya zama saurayi sannan a ce za a yi masa kaciya. Saboda haka haihuwar mutum da kaciya ko rashin kaciya baya nuna wani abu. Kawai abin da za a auna, a auna shi akan me yake. Idan Allah ya wa mutum muwafaka aka ga ya bi Allah da manzansa, yana da imani, yana jin tsoron Allah, to shine ake masa hukunci. Amma jariri ai ba za a masa hukunci da waliyin waye ba. Duk jariri ai dama waliyin Allah ne, tunda kowa an haife shi ne musulmi, daga baya yake gurɓacewa. Ko an haife ka da kaciya ko ba haife ka da kaciya ba, kana cikin waliyan Allah, sai in ka yi rashin sa'a iyayenka sun gurɓata ka da Yahudanci ko da Nasaranci ko da Maguzanci. Amma kowa musulmi ake haihuwarsa, gare gare fes ake haihuwarsa. Shi yasa mutum ya yi aikin hajji ya gama ake cewa Raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba wani alhaki a kansa. Saboda haka wannan ba alama ce da take nuna mutum na Allah ne ko ba na Allah ba ne.
Na'am. Menene hukuncin ruwan da yake zubo wa mata wanda ake kira ni'ima? In ji mai wannan tambayar.
To wannan ruwa dangane ga hukuncin shari'a dai mai tsarki ne. Ma'ana in ya zubo ba sai mace ta dinga ko yana tana sallah ya zubo ko ba ta sallah ya zubo, sai dai ta dinga wanke shi kawai. Wato baya karya alwala ba kuma ya lalata sallah, kamar yadda malamai suka faɗa ga wanda abin ya musu yawa yana fita kamar gumi ne kawai shikenan, ba zai karya alwala ba, ba kuma zai ɓata sallah ba. Sai dai kawai mace ta dinga wankewa don kar ta dinga wari ko tana zarni ko tana wani abu daban.
Mai tambaya ta gaba kuma na so ya san cewa azumin Annabi Dauda da ake faɗa, al'ummarsa ma haka suka riƙa yin azumin ko shi Annabi Dauda ne kaɗai yake yin haka?
To ba za mu iya yanke cewa al'ummansa ba sa wannan azumin ko suna yi ba, domin abin da Annabi ya gaya mana kawai shine sallar da Allah ya fi so irin sallah Annabi Dauda, azumin da Allah ya fi so shine irin azumin Annabi Dauda, saboda yakan haɗa sallah da hutu, wato ya sallah ya bacci ya bacci ya sallah ya sallah ya bacci ya bacci ya sallah. Wannan yasa kenan yana kula da haƙƙin gaggan jikinsa kuma yana kula da haƙƙin ruhinsa. Ruhi ibada take ƙarfafa shi, shi kuma gangar jiki hutu da cin abinci da kula da lafiya yake inganta shi. Kaga bai ta yin sallah ba balle a ce ya watsar da wato maslahar gangar jikinsa, ko bai ta yin bacci ba balle a ce ya watsar da maslahar ruhinsa. Sai ya haɗa abubuwan guda biyu, ya kula da ruhinsa ya kula da gangar jikinsa. Ma'ana ya yi ibada wacce za ta amfane shi a lahira, sannan kuma ya yi hutu wanda gangar jikinsa zai huta. To haka nan azumin ma baya ta azumi kullum don kada gangar jikinsa ta rame ciwo ya kama shi, sannan ko baya ta cin abinci kullum don kada ruhinsa kuma ya rasa shi kuma nasa abincin. Saboda haka sai ya azumi yau, kaga yau ya bauta Allah, gobe kuma sai ya huta sai ya ci abinci, jibi sai ya azumi, gata sai ya huta. Shi sa Annabi ya ce wa kana la yafirru iza laqa. Wannan yasa in ya haɗu da makiya baya gudu, saboda ya samu ƙuwwatul ruhi da ƙuwwatul jasadi, wato ya samu ƙarfin rai da kuma ƙarfin gangar jiki. Shi yasa wannan karantarwa ta Annabi Dauda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ita, cewa mutum ya dinga haɗa aikin duniya da aikin lahira, kuma ya dinga kula da maslahar gangar jiki da maslahar ruhi. Ruhi ibada yake so da jajircewa wajen bin Allah, shi kuma gangar jiki ci da sha da hutu yake so. To kada a bashi ci da sha da hutu kullum, ka kuma a ba ruhi shi kuma yin ibada kullum. Sai a yi ibada a huta, a huta don gangar jiki ya samu nasa rabon, kuma a yi ibada don ruhi ya samu nasa rabon. Da haka kenan kaga wannan ibada ce. Yanzu za mu ce al'umman kowane annabi ai tana koyi ne da annabinta. Saboda haka ko ba a ce mana mutanen Annabi Dauda suna yi ba, wanda bai shafe mu ba, mu dai Annabi ya ce mu yi saboda ya tabbatar mana sunna ce mai ƙarfi.
Masha Allah. To Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, cike da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa gane tare kuma da yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan kuma anan muke sallama da Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.